والغزل وقل الفصل وجانب من هزل.
Sai Allah ce i'dilu, ku da ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine yafi kusa da tsoron Allah. Dukkan mutum ko ma wane ne, kai masa adalci sanda ka zo kake ganin maganarsa. Kamar Dihlawi yana ce mana, jama'a, ga littafi na na yi, dan girman Allah kar ku ga cewa ni malamin hadisi ne ko kuma malamin fiqh zalla, kar ku ga ni malamin hadisi ne ko kuma yan shi'a zalla, kar ku ga malamin hadisi ne ni ko yan Tijjaniya zalla, ku ce ba za ku mun adalci ba, ku ki kallo na da mutunci, ku ki kallo na a matsayin mai neman gyara. A'a, ku yi adalci. Aka Allah ya buɗe waccan ayar farkon ta ita, yace ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Ya ku masu imani, ku zama qawwamin, masu masifar tsayuwa ga Allah, masu daidaituwa. La ilaha illallah. Wato mubalaga min alqiyam wa ma'anahu mura'atu shay wal ihtimam bi. Ku kula, ku kula sosai dan Ubangiji, ku zama shuhada bil qist, masu shaida da adalci. Sai ce wala yajrimannakum shana'anu, kada wato shana'an, ƙiyayya, ƙyama, gaba, yajrimannakum, ta ɗebe ku ta wasu mutane da kuke musu, ala Allah ta'dilu, ku kimin adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kaga haka albi wato yake cewa a rufa masa asiri, ba a kalle shi ba, a kalli aikin da yawa Ubangiji, a karanta dan a sadu zuwa ga Ubangiji, ba a sadu zuwa gare shi ba. Shi yasa kakka taɓa yin kira zuwa ga jama'a su zo su wai dube ka. A'a, shari'ar ake nuna mutane. In sun kalli shari'ar ya dace, shikenan. Kar a kalli waye kai, kar ma a mutunta ka mana. In dai an mutunta shari'ar da ka faɗa, ai an mutunta Allah, shikenan, zance ya ƙare. Kai kuma ba nufin ka dama a mutunta Ubangiji ba.
خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد.